أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a ci gaba da karatu da muke yi a darasinmu mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani. A darasinmu da ya gabata muna bayani ne akan doyar danga ko kuma wild yam da Turanci. Mun faɗi waɗansu fa'idoji nata kamar yadda tarihi da bincike na zamani ya kawo. To a yau ma ci gaba ne da bayani a kanta a littafin wani. Waɗancan littattafai na waɗansu ne muka kawo, nan kuma wani littafi ne sabo, shi ma yana ɗauke da bayanai da suka shafi irin wanda muka yi, har ma da ƙari a kai. Hikimar ɗauko ra'ayoyi daban-daban ko kuma littattafai daban-daban domin a samo ra'ayoyi ne da kuma fahimtu daban-daban akan abu guda, saboda a yalwata. Ita dai wannan doyar danga, kamar da muka ambata a wancan shirinmu na baya, ita ce wannan, da Turanci suna ce mata wild yam ko kuma colic root. Botanical name ɗinta ana ce masa Dioscorea villosa. Sannan ana ce mata kuma da Fulatanci, yaren mu kenan, ana ce mata kappe. Kappe. Wani masani yake cewa tana ɗauke da sinadarai na saponins wanda da su ne aka yi manufacturing ɗin steroids, wato waɗansu sinadarai masu aiki iri na hormones na mata kenan, wanda kamar yadda muka faɗa, daga nan aka samu hikima ko fasaha ta yin family planning. A cikin ayyukanta da take yi, wannan masani ya ce tana da antirheumatic, maganin mayawuya ta jiki. Sannan tana taimakawa akan cututtuka da suka shafi jini, tana taimakawa akan matsaloli na kumburi ciki da wajen jiki, tana taimakawa akan angina pectoris, wani ciwo na zuciya, tana taimakawa akan matsaloli na jakar maɗaci, tana taimakawa akan matsaloli na jijiyoyin jiki, tana taimakawa jakar maɗaci fitar da sinadaran da ke cikinta, tana taimakawa kuma gumi ya fito daga jikin ɗan adam idan aka nemi haka. Masana suka ce tana da anti-inflammatory, wato magungunan hana kumburi, kumburi ta ciki na waje. Saboda me? Saboda tana da steroidal effect akan wannan. Wannan malami yake ce wild yam is the starting material in the manufacture of steroidal preparations. Daga wannan doyar danga aka samo hikima na cewa za a sana'anta waɗansu sinadarai a laboratory domin su kasance su ma kamar hormones ne na mace, kuma su je su yi ayyuka a cikin mace in ta sha su, irin ayyukan da ake da buƙatar su, kamar irin ƙwayoyi da suke hana ɗaukar ciki. To waɗanne irin ayyuka ita wannan steroid ɗin suke yi? Yake cewa su waɗannan steroid ɗin da ake samu a cikin wannan doyar danga suna da tasiri naturally su samar da waɗansu ayyuka irin na sinadaran da ke cikin mace. Ya ce ko in ka san ko kamar yadda bincike tabbatar yau da gobe, da yawa daga cikin cututtuka akwai waɗanda suke tasirantuwa da waɗansu hormones da suke cikin ko waɗansu tasiri na magani da ke cikin waɗansu abubuwa idan aka sha su za su yi aiki kamar sinadarin cikin mace. Ya ce such as adrenal exhaustion, akwai Addison disease, akwai surgical removal of kamar wannan, kamar adrenal gland. Idan misali akwai adrenal gland, wata gaba ce a jikin mata wacce take a jikin ɗan adam, wacce take ita ke da alhakin ayyuka na ɗaukar ciki, ruwan maniyyi da kuma ginuwar ciki, ɗaya ayyuka dai wato na ɗaukar ciki da haihuwa tsakanin mace da namiji. Tana da sinadarai waɗanda daga ta su ne ake samun waɗannan ayyukan. To za a iya samu dalili ya samu a ce ta cutu ko ma a cire ta. To da aka cire ta, kaga kuma ana buƙatan ayyukan, to za a iya amfani da waɗanda aka sana'anta kuma su yi irin wannan tasirin. To abinda dai ake so a cimma a nan shi ne a gane cewa ita doyar danga tana ɗauke da sinadarai waɗanda suke kama da na wannan adrenal gland ɗin, wanda ta nan ne ma Bature gane ko masu bincike suka gane ashe za a iya sana'anta sinadarai daga waje a tura su cikin jiki, wato su je su yi aiki irin aikin da sinadaran gaɓoɓi na asali na jiki suke yi. Misali irin wa'ancan ɗin sun samu tawaya, a maye gurbinsu da aikin waɗanda aka sana'anta. Wannan kenan. To masana suka ce waɗanne aiki ne ko waɗanne ayyuka ne ita wannan doyar danga take yi? Suka ce tana adrenal exhaustion. Idan adrenal gland ayyukanta ya samu tawaya, to wannan doyar danga ɗin idan aka yi amfani da ita, ayyukanta na taimakawa irin a samu ayyuka irin na wannan gaba na adrenal gland ɗin. Sannan kuma tana da anti-inflammatory activity, tana hana kumburi, tana hana raɗaɗi. Shi yasa ma aka ce tana maganin rheumatoid arthritis, tana maganin ciwon ciki, tana maganin motsi na sayu na cikin jiki, jijiyoyi waɗanda za su dinga samar da ciwo na daban. Kamar misali lokacin aihuwa, ai ana samun motsi ne na damatsu daban-daban a cikin mace, sai su samar da raɗaɗi na labour sosai, wanda shi yasa ma aka ce ana amfana kuma an amfana da ita a shekaru aru-aru lokacin haihuwa domin samun sassauci. Sannan tana taimakawa akan matsaloli na jakar maɗaci, tana taimakawa akan gallstone, wato tsakuwa ta cikin jakar maɗaci. Wannan ma wata musiba ce babba mai zaman kanta. Wani sa'in ma ta fi kidney stone wahalarwa. Kaga yanzu jakar maɗaci tana cutuwa, ita ma ta yi duwatsu tamkar yadda tsakuwar ƙoda ke samuwa. To ita ma idan ta samu jakar maɗaci, idan ta samar da tsakuwa, to ana amfani ne da doyar danga wajen magance ta. Sai a dinga shan teaspoon guda a cikin ruwan zafi kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare, sai duk sai su fita, a narke su, su yi waje rot. Wannan kaga wata fa'ida ce mai sauƙaƙa abu mai tsanani, wanda idan tiyata za a yi sai an farka mutum, a farka jakar maɗacin tukuna kenan a ciro tsakuwan da ke ciki ko. To ga magani sadaka, wato wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ƙididdige ni'imar Ubangiji ba za ku ainihin iya ba. Yanzu wanda yake da hali sai fita waje, ko Germany, ko ya je India ko makamanci, ya je biya miliyoyi a masa aikin cire tsakuwar cikin maɗaci, ya dawo Najeriya. To talaka mai bara ma wannan abun zai iya samunsa, wanda bai taɓa ganin irin wa'annan kuɗin da aka kashe a zuwa wannan jinyar ba ko a hannun wani, bai taɓa ganin su ba ko a hannun wani. To shi ma kuma zai iya samun ciwon. Yanzu in ya samu ciwon sai a ce ya fita daga rahamar Ubangiji kenan? A'a, bai fita ba. Sai amfani da doyar danga, shi ma ya sha ya warke. Wannan rahamar Ubangiji kenan. Dama aka ce Allah ya ce wato rahamarsa ta game kowa, ta game komi da komi.
Sannan tana maganin gudawa, tana maganin amai mai tsanani da tashin zuciya mai tsanani. Tana taimakawa jakar maɗaci wajen fitar da sinadarin da ke cikinta. Sannan tana maganin wani ciwo da ake ce masa diverticulosis. Diverticulosis, kamar yadda masana nutrition suka ce, weakness of the colic wall due to Western diet responsible for dry, hardened and less bulky stools. Wato cin kayayyaki ne irin na zamani, irin kayayyakin supermarket, su Geisha, madarar gwangwami, abincin gwangwami, shaye-shaye na kwalabe da dai sauransu, wanda rayuwa ta ɗoru a kansu su kawai. To su ɗin nan suna raunata bango na hanji mai suna colon. Can cikinsa bangonsa sai samu rauni, kamar a ce cikin katangar gidanka ne sai ta suɗe. Saboda me? Sai a dinga, saboda kashi mai tauri da ake samu da busasshe, sannan kuma ya kasance kashin ba mai yawa ba. To irin wannan sai raunata shi, sai a samu ciwon ciki mai tsanani da ake ce masa diverticulosis. To doyar danga tana magance wannan matsaloli. Sannan abu na gaba ma, tana magance appendicitis, appendix, waɗanda idan waɗannan cututtuka suka samu, dole sai dai mafi yawa tiyata ake yi. Yanzu kaga wannan gallstone, tsakuwa ta cikin maɗaci, idan ta samu tiyata ake yi. Idan aka samu appendix, tiyata ake yi. Sannan ga diverticulosis ma. To waɗannan cututtuka musamman guda biyu nan, da appendix da gallstone, idan tiyata ake musu, to ga magani sadaka daga Ubangiji kyauta, wanda an hutar da kai tiyata, an hutar da kai kashe kuɗi. Za a yi amfani da wannan, za a yi amfani da doyar danga kamar teaspoon guda, sai a samu garin citta kaɗan, citta mai yatsa, sai a ɗan kaɗan, sai a gauraya, sai a sa a ruwan zafi, sai a sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Insha Allah ka huta da tiyatar appendix. Tiyatar appendix mu dama can muna da maganinsa. In dai ka zo wajen mu, insha Allah ba a taɓa samu wanda ya sha maganin mu kuma a ce dole sai da aka yi tiyata ba kafin ya warke. Sai dai idan mutum bai bi ka'idar maganin namu ba, don akwai wanda zai karɓa, shikenan sai ya sauya tunani kuma sai kaga sai dai ya tafi aje a masa tiyata, wannan kuma daban. Sannan kuma tana taimakawa akan liver function, wato matsalolin ciwon hanta in degenerative disease, in aka samu ciwo wato mai dakushe mutum. Tana taimakawa akan ciwo a mara da ovaries. Idan aka samu ovarian cyst, ko aka samu wannan haila mai tsanani, ko aka samu labour mai tsanani, wato haifuwa ta zo da matsala, to ana amfani da ita wajen magance wannan. Sannan aka samu hormonal imbalance associated with menopause, aka samu hormonal imbalance, kamar mace in ta kai wajen shekara 50, hailanta yana gab da ɗaukewa, to sai ta samu matsala, to aka yi amfani da wannan doyar danga ɗin, takan magance wannan abu. Sannan akan samu, tana maganin wato abin da zai sa mutum ya dinga ɗingishi, kamar ciwon mayawuya ko ciwon wani ɓangare na ƙafa wanda zai sa har mutum ya dinga ɗingishi, tana taimakawa a kai. Sannan tana taimakawa akan matsalan asma. Sannan tana taimakawa mata waɗanda suke cikin barazana ta zuban ciki. Kamar mace tana jin alamar za ta miscarriage, cikinta zai zuba, to aka ce a samu quarter of a teaspoon powdered ginger to 1 teaspoon powdered wild yam. Sai a sa kamar misali teaspoon na garin ginger, sai a ɗebi kwatansa, ɗaya bisa ukunsa, sai a samu garin ita wannan doyar danga ɗin, wato teaspoon guda, sai a gauraya yau, wato sai a sha. To zai taimaka wa mace wacce take kan barazana ta zubewar ciki, ko kuma wacce take da al'adan idan ta samu ciki zai zube. To ana amfani da wannan hikimar ta yau da gobe wajen dakatar da wannan cikin ikon Ubangiji. Sannan kuma tana maganin raɗaɗi mai tsanani na wannan na kakkare, raɗaɗi mai tsanani na kakkare. A sha teaspoon guda a ruwan zafi, sannan kuma a yi wannan, a kwaɓa garin, a lulluɓe yatsar da kwaɓaɓɓen garinta, zai magance wannan tsananin raɗaɗi da ake ji na kakkare, don kakkare matsala ce babba. To ga yadda ake amfani da ita. Aka ce average dose, wato yadda za a sha ta tsaka-tsaki, za a sha 2 zuwa 4, gram 2 zuwa 4 nata. Ko kuma idan ruwanta ne, nan kuma a sha daidai wa daida sau uku a wuni. Amma dai tunda ana mai da ita gari, a dinga amfani da teaspoon guda nata kawai a cikin ruwan zafi ko a cikin abun sha. Sannan ana tafasa ta kuma ita karan kanta. Idan aka tafasa ta, a barta ta ɗan huce, sai a tace, sai a sha. Ana yin wannan tsarin ma shi ma. Sannan ya ce ana amfani da ita a kan matsalar rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis kowa ya sani ciwo ne mai tsananin gaske. To amma shi a nan Bartram ya ce mace mai ciki, sabon ciki, kada ta sha wild yam ɗin. Wannan kenan. Wannan shine bayani da ya sawwaƙa akan doyar danga. Abu na gaba wata ciyawa ce wacce ake ce mata cocklebur. Cocklebur, ga yadda tsarinta yake. Wannan ciyawar ana samunta a bakin hanya, a bakin hanya, a cikin gidaje da suka rushe, a wurare masu sanyi, cikin gonakai, duk ana samun wannan cocklebur. To amma dai ni a binciken da muka yi har yanzu ba mu gano sunanta da Hausa ba. Mun tattambayi waɗanda suka san magunguna na gargajiya, amma har yanzu ba mu yi muwafaƙa da wanda ya san sunanta da Hausa ba. Mu dai mun same ta a cikin littattafai, kuma muka ganta ga ta nan barkatai a ta ko ta ina. Duk garin da ka je akwai ta a bakin hanya, a wurare masu sanyi, a cikin gonakai. Muka ga to, tun da dai za a iya gane ta idan muka nuna ta, to ko tana da waɗansu fa'idoji ne waɗanda ba za a iya tsallake su ba. Shi yasa muka zaɓi cewa mu nuna ta, wanda ya ganta zai gane ta. Idan wani ya samo sunanta da Hausa, to muna neman agajinsa da ya sanar da mu, tunda akwai lambobinmu a wajen masu Sunna TV, ya sanar da mu sunanta da Hausa. Insha Allahu mu kuma sai mu sanar wa al'umma ga sunanta da Hausa. Amma dai duk wanda ya ganta zai iya gane ta. Tana nan a bakin hanya, tana nan da ganye lafa-lafa. Wannan ma ganyen sun ɗan dunƙule ne saboda sun ɗan ɗauko bushewa. Tana nan a bakin hanya sosai sosai. Mafi yawa duk garuruwan da ka je za ka same ta. Abin da ya sa muka kawo ta, saboda tana ɗauke da wani magani ne wanda ba a isa a kau da barinsa ba, domin da yawa daga cikin wannan matsala ɗin magungunansa kaɗan ne a cikin al'umma. To shi yasa muka ce a kawo shi saboda jama'a su amfana da ita. Da Turanci dai, kamar yadda masana suka kawo ta, ana ce mata cocklebur. Cocklebur, C O C K L E B U R, C O C K L E B U R, cocklebur. Botanical name ɗinta kuma Xanthium strummarum. Xanthium strummarum shine ainihin botanical name ɗinta. Masana suka ce wannan ciyawa ai tana ciyawa ce barkatai a ko'ina a cikin ƙasa. An lissafa ta cikin ciyayi da suke tsira da damuna. Tana kuma da magunguna kamar haka. Na farko, tana da tasiri akan kansa da enlargement of thyroid gland. Kaga babban abun da ya sa ma muka Ga ya kamata a kawo ta, ko da ba mu san sunanta da Hausa ba, amma dai kasance wato an ganta, an gane ta, a amfana da ita. Tana treating ɗin cancer, tana da matuƙar tasiri akan kumburi, shi yasa take tasiri akan cancer. Sannan tana tasiri akan ciwon nan, ciwon maƙoƙo na wuya, maƙoƙo, ba maƙoƙo na mura ba, wanda ake ce masa goiter, enlargement of the thyroid gland. A nan a wajen maƙogoro akwai thyroid gland, wata gland ce tana da waɗansu ayyukanta na ɗabi'a wanda Allah ya halicce ta domin su. To ita kanta gaɓar tana samu ta tawaya, tana samun cuta. Idan ta samu cuta sai ta kumbura. To idan ta kumbura sai wuya sai kumbura dam, ka ji kumburi mai tauri. A likitanci mafi yawa idan aka bada magani bai yi ba, to ƙarshen ta tiyata ake yi. Tiyatar wurin kuma tana da hatsarin gaske, tana da hatsarin gaske, don a dalilin tiyatar mutum zai iya rasa ransa. To aka ce idan ana amfani da ita, tana magance wannan kumburin, ya dinga shrinking, yana saɓewa har ya saɓe duka. Wannan abu ne wanda mun jarraba yayi, ba wai muna mu ma kanmu mun jarraba yayi, masu littattafai kuma sun tabbatar dama yana yi. To wannan na daga cikin dalilin da ya sa wato muka fito da ita domin al'umma su amfana da ita, ko da ba mu san sunanta da Hausa ba. Sannan kuma wato tana taimakawa akan malaria. Malaria ma ana shanta gaba ɗayanta. Domin me? Domin malaria. Sannan sedative ce ita, tana taimakawa wajen wanda baya iya bacci, wato ya samu bacci. Sannan abu na gaba kuma tana taimakawa akan tuberculosis, tuberculosis of the lymph gland and herpes or a disease caused by the herpes virus. Tana taimakawa akan TB na hanyoyin jini kenan, TB na lymph gland. Tunda TB akwai TB na ƙirji, akwai TB na ƙashi, to akwai TB kuma na lymph gland, wato hanyoyin da suka shafi sarrafawar cikin jini kenan. Ana samun TB a nan ma. To wannan tana taimakawa a kai sosai. Sannan tana taimakawa kuma akan kumburi na kan fata, shine herpes. Ƙuraje ne akan fata za su kumbura, to tana taimakawa a kai. To wannan daga cikin dalilan da ya sa muka ɗauko ta, wato don mu yi bayanin ta a gane ainihin abin da take ɗauke da shi na sinadarai daban-daban. Wannan kenan. To ya za a yi amfani da ita? Ko da yake ana nuna min cewa lokaci na hararar mu, abun da dai muke kira a kansa shine, idan Allah ya sa akwai wanda ya san sunanta da Hausa, to sanar da mu ta hanyar Sunna TV, tunda akwai lambobin mu a wannan wurin. Saboda fa'idojinta, dama mun kawo ta ne saboda mun taɓa amfani da ita akan kumburi na thyroid gland ɗin na goiter na wuyan, kuma ta yi tasiri sosai. Sannan kuma idan muka nuna ta, za a iya gane ta. Don haka ne muka ɗauko ta mu nuna ta. Sannan tana maganin malaria, tana maganin TB na cikin jini. To shi yasa muka ɗauko ta don mu nuna ta. Wanda ya santa da Hausa sai ya sanar da mu ta hanyar Sunna TV. Ana nuna mini cewa lokaci na hararar mu. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya akan bayaninta. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.